We are all married. We are all married. And we all have problems. There is no single person on earth that will be born into this world that you don't have a problem. None. Wallahi ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi shi ba. So let's fight this thing together. Muna zubar da yaranmu, yaranmu sun lalace. Yaranmu shaye-shaye, sace-sace, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace. ‘Ya'yanmu suke sara suka, ‘ya'yanmu suke Boko Haram, kidnapping, bandits. What are we saying? Because there is a problem. Look for your own profession and say, yau idan mazajenmu sun kwanta sun mutu, wa yake riƙe mana yara? Akwai masu riƙe mana yara? Ki je roƙo, ki je ki nemi abu a wurin wanda yake da shi yau. You want, maybe he may be your father's friend. Go and ask him that you want him to give you a job. Just an opportunity because he knows your father or he knows your husband. Go and try it. He wants to lay you down. He will definitely want to sleep with you. You have the opportunity to read now. Not all of us will go to school, but have something doing. Have something doing. Don't spoil your talent over rubbish. Today we said we have problems. Immediately, immediately we have problems, we will not think about it. Spiritual aspect of it, we will not think about Allah subhanahu wa ta'ala. We will not pray. We will not allow and organize our family members, our friends, well wishers to pray for us. We start going to Babalawo to go and do for us. They just want money, fetish. At the end of the day, he ends up sleeping with you, spoiling you. What are you going to say? Are they capable of giving you help? Just dirty rats around. Are they ready? Are they capable of giving you help? They are not capable of giving you help. And they will never be capable. What is it? God Almighty has blessed us with religion, both Islamic religion and Christian religion. If we are talking about faith, we did not come to the world because we want to pay. Let me tell all of us, one day we either do it the wrong way or we fail. There is a way this world deal with every one of us. There is a way the world deal with every one of us. How does the world deal with every one of us? If it doesn't kill you, if it doesn't kill you, scatter you, shatter you, definitely you'll be old someday. People that knows me years back, if Juwairiya wants to preach, I don't sit down. People that knows me, if really Juwairiya wants to preach, I don't sit down. You cannot give me a seat to sit down. But just look at it. This is old age for you. Old age for you. See our parents around. What is it? You want to go before Allah subhanahu wa ta'ala with these bad behaviors? Going to somebody, ka min asiri akan wacce, ka min asiri akan wane? Who is a man? Waye ɗa namiji za ka rabu da Allah saboda shi? Waye ɗa namiji? Who is he? Bawan Allah ne kamana kaman ku. Wanda yake neman tsira kamana kaman ku. Me yasa za mu ɓata auren mu, ɓata ƴaƴanmu da zuwa wurin bokaye? Me yasa za mu bai da ƴaƴanmu su zama dabbobi? Your daughter is getting married. What are you supposed to do? As a woman, what are you supposed to do? Tell her the wonderful, courageous words that will make her live in a matrimonial home peacefully. You are telling her, babu wance kawo maganin mata, kawo maganin mata, kin sani da shaye-shayen nan yana riƙe maza fa, babu, babu. By the time she has taken it, now he didn't make love to her. The next moment she will be thinking of the houseboy, she will be thinking of the driver, she will be thinking of people around the street. Just look at how loose we have become these days. Married women flirting today. A married woman flirting, having a boyfriend just because of the handset. Look at the destruction this technology has brought to us. Just think about the destruction it has really brought to us. It is bad for us to keep on doing like that. Khalifa, ka nemi halal wajen ciyar da matarka. Ka nemi halal wajen ciyar da matarka. It's part of what we're doing in this country. Aiki idan mutum zai samu yanzu sai an ce ka kawo kuɗi. A'a, na san wannan, na san wannan, wallahi billahi akwai matsala. Wani malami yana ba da labari yadda da Allah da yaƙini da Allah. Ina son ka ɗauki wannan darasin, ka yadda da Allah, ka yi yaƙini da Allah, ka ga inda gidanka zai zama wallahi. Ka yadda da Allah, ka yaƙini da Allah. Yana ba da labarin wani mutum. Ya ce a Saudiya yana zaune kawai sai ya ce he was talking to God directly because ya yarda da Allah. How many of us here muka yarda da Allah? How many of us? We may be lying sai mun yarda da Allah. Amma za ki ce ki addu'a, ke da Allah ina ta addu'an nan, saying that alone kin kashe kanki. Ai muna ta addu'a, ai muna ta addu'a. Wannan mutumin yana zaune sai ya kalli sama sai ya ce, ya Allah, ina so in ci nama, ina so in ci nama, ina so in ci nama. Sai ga wani mutum ya zo sai ya ce, kai ne Allah ya turo ka kawo min nama? Sai ya ce, ni kuma ce in ba kai ba ne ba za mu. Sai mutumin ya kalle shi tsoho, sai ya ce a je a kawo nama. Aka.
Siyo abinci mai lafiya, aka kawo nama, ya ci nama, ya ci nama, ya ƙoshi. Sai ya ɗaga ido ya ce, ko kallon mutumin bai yi ba, because ya san Allah ne ya bashi, ba wannan mutumin ba. Ya ɗaga sam hannu sama, sai ce, "Ya Allah, ina son sha shayi mai zafi mai na'ana, shayi mai zafi mai na'ana." Yana magana da Allah. Can yana zaune, sai abincin da ya ci suka rage, sai ya ɗauka, ya wasu baƙi suka zo, sai ya ce a ɗauki abincin a basu. An ba su abincin suna ci, sai suka ce su ma a kawo musu shayi. Dan yarda da Allah irin na mutumin nan, da ya ɗauka sai ce, "Wannan shayi mai na'ana, mai na'ana ne?" Sai suka ce abu. Ya ce, "A'a, mai na'ana na roƙi Allah, kuma da wannan mai na'ana nake so." Aka mai da shi, sai suka sa na'ana aka kawo. Ya ce, "Mai na'ana?" Ya ce, "Wannan na roƙi Allah." Yana zaune sai sake ce, "Kai, tsufa ya dame ni, ba zan iya kwanciya a nan ba, da an kawo min ɗan mattress." Sai aka kawo ko ya ce, "Allah, ka bani abin da zan kwanta." Yana ta roƙon Allah. Sai suka zo wasu suka bada mattress za su kwanta a Maka, za su kwanta. Sai mattress ɗaya ya rage, sai aka ce ga wannan tsohon a kai mishi. Aka kai mishi ya kwanta. Kuna ganin yadda da Allah? Can sai sake cewa, "Ya Rabbul Izzati, akwai zafi, zafi nake ji." Sai kawai from nowhere iska ya fara busawa. Can ya tashi, sai can wani mutumin da yake kusa da shi sai ya je ya kira wani babba daga Maka, ya ce a zuwa tambayi mutumin nan, "Kai waye?" Sai ya ce, "Ni bawan Allah." Ya ce, "Ka sani?" Ya ce, "Na san ka mana, kai ma bawan Allah ne." Sai ce masa, "Ga kati na in case kana son wani abu." Sai ce masa, "Ba na son komai, ba na son komai daga wurinka, daga Allah nake nema. Kai kana da abin da zaka bani ne? Sai dai idan Allah ya turo ka ka taimake ni." He refused to collect the card. Ke ko today seeing a minister jikinki na bari, seeing the president jikinki na bari. The president Allah ne ya yi shi, Allah ya yi ki. Da tsohon na ya gaji, sai ya ce zai tafi gida, da tafiyan tsufa, tsufa, tsufa. Sai ce, "Allah, ka san ba zan iya takawa ba, Allah ka kawo min abun hawa." Sai ga motar 'yan sanda masu ɗiban tsaffi suka zo suka rage mishi hanya. Ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba? Ban ji ba. Ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba? A takbir! Khalifa, ka yarda da Allah. Ciyarwa, idan ka ciyar da matanka halal, ka shayar da ita halal, ka mata sutura na halal, wallahi billahi, wallahi billahi, ba wanda ya isa kusa gidanka ya cuce ka. Idan ka riƙe Allah, za ka yi sallah daidai, za ka nemi halal ko ƙanƙanta ka kawo ka bata, wallahi Allah zai tsare. Mama, duk lokacin da za ki addu'a, ki tabbatar da kina masa addu'a Allah ya bashi halal, ya ciyar da ku halal, ya shayar da ku halal, ya muku sutura na halal. Wata rana Sayyidina Abubakar yana zaune a karagar mulki. Muna ji? Sayyidina Abubakar yana zaune a gadon mulki, yana Amirul Muminin. Wani bawa yana kawo mishi abinci yana ci. Duk lokacin da bawan ya kawo mishi abinci, he will not eat it directly. Ba irin yadda muke yi yanzu ba. We want to have anything by hook or by crook, by hook or by crook. Everything is halal to us. We will not conform, especially the kind of business we undergo today is none of our business. Haka muke yi. Yana zaune a karagar mulki, sai ya duk lokacin da bawan ya kawo masa abinci, zai tambaye shi, "Ina ka samo? Ina ka samo?" Zai ce, "Kaza da kaza da kaza da kaza ne na samu." Ranar he did not ask him. Sai ya ce masa, "Amiru, ya Amirul Muminin, ka ci abinci ka gama, baka tambaye ni ina na samo ba." Sai ya ce, "A afwan, na manta ban tambaye ka ba, ina ka samo?" Sai ya ce, "Ya Amirul Muminin, na taɓa yi wasu aikin bokanci. Da na yi musu aikin bokanci, sai suka kawo kuɗin, ba su biya ni lokacin ba, sai yanzu da kuɗin na siya maka abinci." Sai ya ce musu da kuɗin. Amirul Muminin Sayyidina Abubakar ya sa hannu a bakinsa, ya dinga kwakulo amai, yana ku amai na zuba, yana kwakula amai, amai na zuba. Sahabbai suka ce masa, "Ya Amirul Muminin, ya isa haka." Sai ce, "Idan wannan abin zai kashe ni ya kai ni lahira, na gwammaci in mutu da in ci haram, na gwammaci in mutu da in ci haram." Muna ganewa? Ka ciyar da ita halal. Abin da ya biyo baya, mata magabata, mama, cewa suke ma mazansu idan za su fita, "Ku nemo mana halal, za mu iya haƙuri da wahala na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da jahannama ba." Ki yi ƙoƙari ki taimake shi a wannan. Duk wannan da kika gani za mu wace, za mu bar ki da khalifa. Wallahi ƴaƴanku da za ku haifa, akwai hanyar neman ƴaƴa na gari. Ba wayewa bane kallon blue films, ba wayewa bane kallon tsareci. Za mu tsaya a gaban Allah wallahi. Allah ya ce, "Inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne.